Duk wanda ya yi magana da ta shahi gwamnati, za a ga kawai directly daga gwamnatin jihar Katsina ne. So abu ne mai dole sai mun yi taka tsantsan.
Duk wanda ka ga ya samu wannan matsayi, to yarda ce ta sanya mai girma gwamna ya gani har ya ɗauke ka ya baka amanai kare mutuncin shi, gwamnatin shi.
Kada ku yi ƙarya, kada ku sharri wajen kare gwamnati, amma ku faɗi gaskiyar abin da gwamnati ta yi, in ji daraktan yaɗa labarai na gwamnatin jihar Katsina, DG Mai Wada Malam. Daraktan ya faɗi haka ne ranar Alhamis 16 ga watan 11 na shekarar 2023, lokacin da sabbin masu taimaka ma gwamnan jihar Katsina a kafafen sadarwa na zamani suka amshi takardun kama aiki a gidan gwamnatin jihar Katsina. Ya ci gaba da cewa.
Kwarai, ina ji dai an fara yan ina jin yan maganganu ya an da ana cewa an ɗauke ku dan a yi propaganda. To ba propaganda aka ɗauke ku yi ba. Abinda aka ɗauke ku yi, ku fiddo tsare-tsare, aikace-aikacen gwamnati, yadda mutane za su fahimta, su gane cewa amanar da suka danka ma mai girma gwamnati Dikko Radda, sun danka ta a hannun da ya cancanta. Duk wani inda aka ga ana ƙoƙarin a ruɗa al'umma da ƙazafe-ƙazafe ko yarfe-yarfe, to a bayyana wa al'umma gaskiyar lamarin yadda yake. Amma kuma a yi haka dole kuma sai mun yi takatsantsan da tsare-tsare. Yanzu dukkan kuma wanda ya magana da yawun gwamnati yake magana, to ba ka da hurumin da za ka yi magana ba tare da ka tabbatar da an tace maka magana ka ba, an baka umarnin ka yi. Idan aka ce kowa zai rubuta abin da ya ga dama da sunan gwamnati, to maimakon za mu je neman ƙibar nan, za mu nemo labari wajen neman ƙiba. Saboda haka, akan haka za a mai girma babban mataimaki na musamman na mai girma gwamna, SSA Gida, zai buɗe WhatsApp group wanda za a sa kowa a ciki. Idan ka ga abu wanda baka san yadda yake ba, ka turo shi cikin group, kowa ya gani, a tattauna. Idan ka ga wani wuri da ake ma gwamnati yarfe-yarfe a shafuka na yada bayanai, to ka zo ka sanar don a je a kai ɗauki a fahimtar da mutane. Saboda ba dai sai na faɗi ba, kowa ya san yadda dai siyasar nan take. Kowa neman yadda zai ci galaba gwamnati yake, yan adawa. To dole sai mun kiyaye waɗannan tsare-tsare da za su taimaka mana mu samu nasarar tallata ayyukan alkhairin da gwamnati ke yi, mu kuma kare mutuncin mai girma gwamna tare da kare mutuncin gwamnati.
Shi ma a nasa jawabin, babban mai taimaka ma gwamnan jihar Katsina a kafafen sadarwa na zamani, Honorable Isa Mai Kidar AD Saudi, ya taya sabbin masu mukamin murna tare da ba su shawarwari na yadda za su gudanar da aikinsu cikin gaskiya da riƙon amana.
So abu ne mai dole sai mun yi taka tsantsan. Ba kowace magana ba ce ba za ka fidda shi. Yasa DG ya ce za mu buɗe communication channel wanda duk abin da aka yi a nan ministry naku kake so ka hidda, za ka turo mu shi a tantance, a tura mai shi ma ya tantance, mai girma gwamna ya gani, ya bada approval, sannan ya fita. Idan abin da bai dace ba ya fita, sai a bar shi a nan wajen inda yake. Sannan kuma sai mu riƙe amana. Kar an kai ka Ministry of Education ko an kai ka Ministry of Commerce, ka je duk abin da aka yi commerce kana zuwa kana gaya ma abokanka, ai ko kwamishina yau yayi kaza. Shi yasa a in aikin gwamnati akwai oath da ake take wanda ake cewa oath of secrecy, that ba za ka taɓa hidda wani vital information na ma'aikatar da aka kai ka ba. Idan aka yi shi, doka ta sa ana iya kama ka, a ɗaure ka, a yi cajin ka into jail ko a ci ka tara. To tsakani ga Allah, ana ta taya ku murna, amma wallahi tallahi nauyi ne Allah ya ɗora muku. Wallahi mu duka mu da ke son saman taban da kuke ganin masu makami, wallahi nauyin kuka ganin wanda ke kan wallahi sai kun tausaya mu. Kuma yanzu mun yi fasin wannan nauyin akan ku, kuma daga yau da kuma an takarda za ku fara ganin nauyin ya ƙara bayyana zahira a tattare da ku.
So babban abin da muke roƙo, don girman Allah, don Annabi, a riƙe amana kuma a jajirce, kun justifying cewa yes, kun cancanta, domin duk masu ƙorafi na cewa kaza, wasu na cewa kaza, amma har yanzu ban ga inda aka ce yau ga wani mutum ɗaya cikin ko da aka ce bai deserve wannan opportunity da wallahi babu shi.
Mutane da dama daga cikin masu taimaka ma gwamna na shiyoyi da sauran hukumomi suka ba da shawarwari gami da tofa albarkacin bakin su ta yadda za su sauke wani nauyi da Allah ya ɗora musu. Ƙarshen rahoton kenan.